أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 17 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda suka ci riban wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin, da Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan ƴaƴanmu, ya ji kan zuriyarmu, ya ji kan mu gaba ɗayanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyawu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fitintinu da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma jarrabawa kala-kala a ɓangarori daban-daban, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Dukkan wani wanda ke nufin wannan ƙasa da sharri, daga nesa yake ko a kusa, Allah ya shirye shi. Wanda ba zai shiryu ba, Allah ya mai da fitinar ta kare a kansa. Waɗanda suke buƙata su ga Najeriya ta lalace, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da jarrabawa ta kare a kansu. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya albarkaci Najeriya. Dukkan wani alheri da Allah yake ba wata al'umma a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Shugabanninmu a kowane mataki suke, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa musu. Allah ya ƙara musu tsoronsa. Allah ta'ala ya ƙara musu tausayinmu. Mu kuma talakawa, Allah ta'ala ya ƙara mana biyayya, ya kuma mana ƙari wajen gyara tarbiyyarmu, ya kuma mana baiwa da aikin yi, ya kuma taimake mu wajen tsayawa akan gaskiya a kowane hali. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. In akwai tambayoyi sai a kawo mu fara da su ko insha Allah. An samu ƙarin tashoshi da suke sanya wannan tafsiri mai albarka. Akwai na ƙarin 73 da 74.
Ok, tun daga 72 an samu na 72 shine Hausa Bakwai TV satellite station daga 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, wanda ya ɗauki nauyi Honorable Ali Bashir daga Jamhuriyar Kamaru. So wannan ya cilla Kamaru kenan. Sai kuma na 73 da na 74, shugaban hukumar gudanarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad. Akwai DITV Kaduna on Niche Concert daga ƙarfe 8 zuwa 9 na dare, sai kuma Alheri Radio Kaduna daga 8 zuwa 9 shi ma na dare. Muna roƙon Allah Ta'ala ya biya dukkan waɗanda suka taimaka da gidan aljanna. Allah ya mana tarayya a wajen lada. Allah ya mana baiwa da ikon karantarwa don neman yardarsa. Waɗanda suke sauraro, Allah ya ba su ikon sauraro don neman yardarsa. So a yanzu muna da kafofi guda 72 da huɗu kenan, 74 da ke isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Wannan ba yin mutum ba ne, yin Allah ne. Allah ya karɓa a matsayin ibada. In akwai tambayoyi din, bismillah. Ko ina tissue paper? Kusa nan. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara ma Sheikh imani ya kuma jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya. Amma ni ban ce ni Sheikh ba ne, ni almajiri ne. Ni alma sai dai ga dai aran momi a kusa. Mu abin da Bahaushe ke cewa wai bara uwan Nuhu ne. Ka san bara uwan Nuhu ko? Ba mu da abun, sai dai muna tare da masu abun ga su. Mu bara uwan Nuhu ne. In Bahaushe ya ce maka bara uwan Nuhu, shine babu abun, amma dai muna tare da masu abun. Shi yasa za ka ga daga na tsaya sai na nemi aya, sai a taimaka a kawo mini ita. Don Allah ina so a yi mini bayani akan sayan shares. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Shares ai shine hannun jari da Hausa ko? Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya a cikin fatawoyi nasu, mujalladi na 14, a namba na 299 zuwa 300, sun ce shares akwai na halal, akwai kuma wanda ba na halal ba. Shares da yake na halal, sayan hannun jari da yake na halal, dukkan wani kamfani da abun da yake halal ne, to sayan hannun jari a cikinsa halal ne. Suka ce kamar kamfanin da ke hada-hadan matafiya na transportation, ko harka na gini, ko sai da kayan abinci, ko kayan lantarki, dukkan wani kamfanin da aikinsa halal ne a addini, to sayan hannun jari a cikin kamfanin halal ne. Kamfanin siminti, kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, duka waɗannan halal ne. Kamfanin transportation duka halal ne. Sai suka ce shi ake kira da permissible share. Sai suka ce akwai kuma shares da yake baya halatta, yakan zama haramun. Shine kamfanin da ke abubuwa da yake na haramun, kamar wanda a ce abin da yake yi shine sai da abin da shari'a ta haramtar. To a nan suka ce sayan shares a wurin kuma baya halatta, yana zama haramun kenan. Sai suka ce akwai mixed company. Mixed company shine wanda an samu wani ɓangare halal ne, wani ɓangare haramun ne. Suka ce za a duba menene asalin aikin kamfanin. Misali, kamfanin na transportation ne, yana ɗaukar mutane daga Abuja, Kano, Abuja, Kaduna, Abuja, Borno, Abuja, Gombe, Abuja, Kwara, Abuja, Kogi, Abuja, Lagos, Abuja, misali Rivers, daga nake da kai matafiya. To sai aka samu shi wannan kamfanin wani lokaci kamfanin gidan giya yana ɗaukan hayan motocinsa. A nan suka ce ba za a haramtar da sayan shares ɗin ba, saboda asalin aikin kamfanin halal ne. Ba za ka haramtar ba don an samu wani mai yin abu na haramun ya shigo ciki ya ɗauki nauyin kamfanin. Sau da haka a nan suka ce idan mix ɗin ne, sai a duba menene rinjayen. Shin sana'ar asalinta halal ne? Eh, to wannan shares ɗin halal ne a saya. So in kuma ka shiga ka saya, sai ka yi ƙoƙari ka ga an yi ƙoƙarin karkato da akalan abun zuwa ga abun da Allah ya halatta. Mafhum? Tayyib. Da suka yi fatawa din, sun kafa hujja da ayar da Allah Ta'ala yake ce mana: "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Wannan zai zama cikin Suratul Ma'ida, ɓangaren aya ta 2.
Ku yi taimakekeniya a cikin abu mai nagarta da kuma takawa. Kar ku taimaki juna cikin zunubi da kuma dukkan abin da zai kawo kiyayya ko gaba. So kaga a nan ayat ta nuna at-ta'awun, sayan shares ai taimakekeniya ne, wani nau'i ne na ta'awuni. Ni ɗaya ba zan iya yi ba wataƙila, to ina son na yi gidan bulo, sai in haɗa kuɗi da aran ma da duk wani wanda ke buƙata, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai mu samar da kuɗin, sai mu yi. Kaga ai ta'awuni ne, taimakekeniya wa juna ne. So a magana mafi inganci, sayan shares halal ne idan abin da ake yi da shi din na halal ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara kare ka, Allah ya gafarta wa mahaifanka da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, idan mutum ya sha maganin rage kiba, lalle na cin daɗi, da kuma abun da zai gyara wa mace ƙirjinta, yana daga cikin canja halittar Allah? Jazakumullahu khairan. Wannan wata kila tambayar mace ce. Lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya a cikin fatawoyinsu mujalladi na 25 namba na 55 suka ce ƙiba idan yayi yawa, bincike na likitanci ya tabbatar da iya tafiya da cututtuka da yawa. Yana sa diabetes idan yayi yawa, yana sa ciwon zuciya. Mutum zai kai matakin da zuciyarsa ba za ta yi functioning yadda ake buƙata ba. Akwai cututtuka da yawa da suke tafiya da ƙiba idan yayi yawa. Sai suka ce idan ƙiban mutum yayi yawa kuma aka auna shi, aka tabbatar da likita amintacce ya tabbatar da cewa rayuwarsa na cikin hatsari da wannan ƙiba din, sai a bi matakan rage ƙiba ta ɓangaren da shari'a ta amince da kuma binciken likitanci na nutrition ya tabbatar. Waɗannan matakai kamar haka: na farko, mutum ya fara da duba irin nau'in abincin da yake ci. Abinci akwai wanda ke ƙara ƙiba, akwai wanda kuma bai cika ƙarawa da yawa ba. Sai mutum ya karkata zuwa ga cin 'ya'yan itatuwa da makamantansu. Akwai wahala wanda ya saba ɗiban tuwo yadda yake so, gaba ka ce ya riƙa ci maka ganye ana ɗan saka masa wani ɗan ƙaramin man olive oil a kansa, akwai jarrabawa. Amma in ana neman lafiya, ba yadda aka iya. Na biyu ko mutum ya takaita cin abincin. Suka kafa hujja da ayar da Allah ta'ala yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu inna Allaha innahu la yuhibbul musrifina. Wannan zai zama cikin suratul A'raf kenan, aya ta 31. Muhallu shay, Allah ta'ala yake cewa wa kulu, ku ci, wa kulu ko ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku yi almubozaranci. Yawan cin abinci yayi yawa nau'i ne na almubozaranci. Shi yasa sunna ta karantar da mu raba ciki gida uku. Ɓangare ɗaya ka ɗora masa abinci mai nauyi, ɓangare na biyu ka bashi na abun sha na ruwa ko juice ko lemo, ɓangare na uku na numfashi. To mu matsalar mu a yanzu, aka zauna duka uku sai a cike shi da kayan nauyi. In aka cika, ruwan ma bai samu, sai mu je ka sai ce bari in huta tukunna sai ya sha ruwa. Wato wai ruwan ma ba inda zai shiga sai an huta, sai ya kai minti 30 yana hutu, wai dan ya dan sauka ya dora ruwan. So duk inda aka kauce wa karantarwar fiyayyen halitta, to za a iya samun jarrabawa. Yanzu ka duba duk cututtukan zamanin nan, iyayenmu mafiya yawa da kakanninmu ba su yi ba. Me dalili? Abincinsu ya fi namu lafiya. Yanzu mun kawai muna cin 'ya'yan gwangwani, komai wai sai an yi a gwangwani an saka. Wai lemon ma sai na gwangwani. Kana ga lemo fresh gashi nan a bakin kasuwar Garki, ka je a buɗe leda malam a ɗura maka, ka kawo gida a wanke a yanka, sai ka ce a'a, wai lemo na gwangwani, wai ayaba ma aka ta gwangwani. Kai jama'a, ha ba har yaushe? To duk abubuwan ya lalace. Kuma magabatanmu suna atisaye, in kana ci sai kana motsa jini. Za su tashi su je kasuwa da kafa, suna tuka mota ne wadda take manual, in ma motar ne. Ka tashi kana faskare. Yanzu ya mu ba sa yi. Ni na san ni nake faskara ice a gidanmu. Za a je a so a kawo, sai ka ɗauki me gatari ka fasa. Yanzu yaran yanzu yake faskare. Mun ci mun ƙoshi mun zauna, ba abun da muke na motsa jini. Da in za ka kunna TV sai ka tashi ka je, remote control ne.
Mutum ya ci ya ƙoshi sai danna remote. Motar ita ma auto ne, hawa ɗaya ko biyu sai ya shiga lift ya haura. Haba jama'a, ba dole a samu matsala ba? Komai sai an maka. To a riƙa motsa jini suna cikin matakai na shari'a. Sai malaman suka ce idan mutum ya bi duk matakai ya zama bai samu sauƙi ba, kuma yana da wannan overweight din ko kuma obesity, ya bi matakai da ya dace bai samu sauƙi ba, to a nan ya halatta ya sha magani ko kuma ma a yi sajiri don a rage girman jikinsa. Wannan ya halatta. Me dalili? Suka ce saboda cututtukan da yawan ƙiba ke kawowa suna da hatsari fiye da rage jikin nasa. So wannan bai shiga cikin canja halitta ba. Kuma sun ƙara kafa hujja da hadisi da ke cewa ma mala ibnu adam wi'a sharr min batnihi. Hadisin iya sahiha, hadisi na 2263, cewa dan adam bai mallaki wata jaka a duniya da ta kai ciki sharri ba. Kana da jakakuna da yawa, kana da jakan ciki, kana da akawun maybe guda biyu ko guda uku, dukkaninsu jakakkuna ne. Maybe kana da durowa a gidanka da kake dan ajiya, dukkansu jaka ce. Duk jakakkunanka a duniya, da handbag ɗinka, da hand luggage ɗinka, da main luggage ɗinka, duk jakakkunanka a duniya babu sharri da ya kai ciki, in ji manzon Allah. Duk jakakkuna, wannan cikin da ka gani, annabi ya ce babu sharri, ba ka da wata kwantaina da ta kai wannan cikin sharri. So in ka biyo ciki daman ba zai bar ka zauna lafiya ba. Abin da ya shafi mace ta gyara kirjinta, in bai shiga cikin nau'in canja halitta ba, ko ya zama iya da nau'i na ciki na girma da ya yawa da yake iya cutarwa, kuma wanda aka tabbatar akwai cuta, ko kuma abin da za ta yi na gyara wani abu ne na shafawa da ba canja halitta yake ba, duka waɗannan malamai sun ce halal ne ke aiki da su. Wallahu ta'ala a'lam. To an samu ƙarin midiya na 75, Yobe State Television, daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, wanda hukumar gudanarwa na Yobe State Television suka ɗauki nauyi. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Arama, za mu tashi akan darasi na 17 a cikin wata na Ramadana insha Allah. Muna cikin sura ta uku daga cikin surorin Qur'ani daga sama, wato suratu Ali Imran. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
A nan muka tsaya jiya ba arama?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma dai ina da yakinin arama ya yi ce ba ne yanzu.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم، وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ce rabbana innaka jami'un nas, ya mahalicinmu kai ne mai tattaro mutane, liyaumin, ga wani wuni, la raiba fi, wanda babu kokonto a cikinsa. Inna Allah, lalle Allah, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. Wannan a magana mafi inganci na daga cikin addu'o'i da kuma maganganu nawa na arrasikhuna fil ilmi, waɗanda suke da matabbata a cikin ilimi, imani kuma ya ƙoshe su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Arrasikhuna fil ilmi, masu imani, a karatunmu na jiya suna addu'a da ya Allah la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hadha du'a'un qur'ani, addu'a ce qur'aniya mai matuƙar muhimmanci. Mu riƙe ta, mu riƙa roƙon Allah kada ya karkatar da zukatanmu bayan ya shiryar da mu. Imani bai da wahala kamar tabbatuwa a kansa. Tabbatuwa akan imani ya fi komai wahala. Allah ta'ala ka ba mu ikon tabbatuwa akan imani, kuma ka mana baiwa da samun imani din. Rabbana, ya mahalicinmu, kamar bayanin da muka yi jiya a nan ma asalinsa ya rabbana ne, ya rabbana. Kuma mafiya yawa addu'a ana yi ne da tauhidi na rububiyya, cewa Allah shine mahalicci, don babi ne na ayyuka, kuma babin ayyuka yana da itirafi da rububiyya na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za ka ga ana ya rabbana ko rabbana atina fid dunya da makamanta, saboda rububiyya ne. Innaka, lalle kai, inna littaukid ne, innaka ay rabbana inna Allah ne, kaɗin nan zamiri ne da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Innaka jami'un nasi, daga kalmar jama'a ne ala wazani fa'ala, jami'un ala wazani fa'ilun, jami'un kuma ismu fa'ilin ne shi, kuma ya zo ne akan ginuwar sifa da kuma mai mizanin fa'ilun nan, jami'un ay fa'ilun. To tun da ismu fa'ilin ne, suwa yake tarawa? Annas. Annas ɗan asali shine maf'ulun bihi, amma a nan kuma bai ɗauki mai ba, Bai ɗauki nasaba ba a nan. Me dalili? Saboda ya zo a babin mudafun ne wa mudafun ilayhi. Dalilin zuwansa mudafun wa mudafun ilayhi, sai annas ya ɗauki kisra. Amma inda za ka karanta da tanwini sai ka ce innaka jami'un, sai zama annasa ne. Kana cire idafa din sai zama annasa, sai annasa ya zama maf'ulun bihi. Amma jami'un nas kuma ka mai da shi mudafun wa mudafun ilayhi. Allah kai ne mai tattaro mutane. Tattaro wannan fa tun daga farkon halittan farko a duniya har na ƙarshe da za a halitta zai tattara mutane liyaumin, zuwa ga wani wuni, la raiba fihi, wallahi babu kokonto a cikinsa. La raiba ai la shakka. Bismillah, an ka da abu da zaka.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Wannan cikin suratul waqi'a aya ta 49 da ta 50. Allah ta'ala yake cewa qul innal awwalina wal akhirina, kace musu dukkan halittun farkon duniya da ƙarshe, lamajmu'una, abun tarawa ne, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga wani miƙati, waje na me na haɗuwa a wani wuni wanda yake sananne. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum thumma innakum ayyuha ad-dalluna mukazzibin. Shine kuma ta 51 kenan. Sai Allah ya mai da magana gare cewa ku ne kawai masu karyatawa batattu. Amma tun daga farkon duniya fa, yanzu mu da muke duniya kusan mutum biliyan 8 ne a duniya. Ana harsashen zuwa 2050, shekara 29 masu zuwa, adadin duniya zai kai kamar biliyan 10.
Harsashe kuma ya ce mai iya yiwa Najeriya ta zama a lokacin na uku a yawan ɗan adam a duniya. Na farko China, na biyu India, ana ga 2050 kuma Najeriya ta zama na uku. Shi yasa yawa yana da alheri, amma sai dai in mun yi mai mun gyara shi. Sai an gyara yawan ya zama mai amfani. In ka bar ƴaƴanka 11 a gida, babansu sai ya je rijiya ya ɗebo ruwa, kaga ai yawa bai amfani ba. So za ka shi yawa yana da amfani in yana da albarka. Duk hadisan da ke da muhimmancin muhayayyafa yana magana akan in mun yi wa 'ya'ya tarbiyya ta addini. Amma in aka bar 'ya'ya a lalace fa, bai yi amfani ba. Tunda manzo Allah ma filin kiyama zo ya ce, a'a, ku tafi, kar ku sha ruwan Kausaran nan, wannan ruwan ba naku ba ne, kore musu zai. To a yanzu muna maganar kusan biliyan 8 a duniya, biliyan. To yaya tun daga farkon halittar duniya duk annabawan da aka yi suka wuce, so duk jama'ar Allah zai tada mu rana ɗaya. Shine qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Shine fasarar rabbana innaka jami'un nasi. Shine zai tara farko da ƙarshe a wannan wuni, kuma ya ce babu kokonto a cikin wuni, shine wunin kiyama. Babu wanda ya asara kamar mutumin da bai amince akwai kiyama ba, sai shantake a duniya ya ɗauka daga nan duniya shi kenan sai duniya. Inna Allaha, lalle Allah, la yukhlifu al-mi'ad, baya saba alƙawari. A wannan wuri akwai abin da malamai na Qur'ani a tafsiri suke cewa wai al-iltifat. Mun san iltifati shine waiwaye, shine ka waiwaya. In ka duba farkon ayar, an mai da Allah subhanahu wataala a matsayin mukhatab ne, kaman abokin zance, amma ƙarshen ayar kuma sai mai da shi kaman ghaib. In ka ce rabbana innaka, lalle kai, jami'un nasu yawmin la raiba fi, in ka bi tsarin da sai zama innaka la tukhliful mi'ad, kai ba ka saba alƙawari. Amma sai ka ce ya Allah, lalle kai mai tara mutane ne a wunin da babu kokonto, kuma lalle Allah baya saba alƙawari. Kaga an fara magana kamar da shi ake yi kai tsaye, kuma sai aka mayar da ana magana a kansa. Bangaren farko na malamai suka ce wannan iltifati ne, waiwaye ne, shine kana kallon nan ka kalli nan, shine abokin zance kana mukhatab sai ka mai da shi ghaib, ko yana ghaib sai ka mai da shi mukhatab a cikin magana ɗaya. Kamar yadda aran ma kace mini jiya da muka yi karatu, sai ya ce mini, kuma ina nufin shi din ne. To kaga na ce kace mini, kuma gaba na ce ya ce mini, kuma duk da shi nake magana. To wannan shi ake kira al-iltifat ko? To na farko suka ce iltifat ne, na biyu kuma suka ce a'a, farkon ayar rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi magana ce ta ar-rasikhuna fil ilmi, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad ko magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Da ya kawo maganar ar-rasikhuna fil ilmi ƙarshe ce inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, shi Allah baya saba alƙawari. Kamar yadda jiya nake muku bayani, shi dan adam ana so ya zama mai tawali'u, mai humility, amma Allah kuma bisa ga yanayinsa yana da izza. Ya sa yi magana sai ga ya subhanahu wata'ala ya kambama kansa bisa ga matsayinsa na Allah subhanahu wata'ala. Mafhum? Tayyib. Sai ya kira ya ce qulillahumma malikal mulki. Kai in kaji an ce malikal mulki, ai kai ka san yabon ya kai yabo. Malikal mulki tutil mulka man tasha, ai kai ka san yabo ake. To shi Allah subhanahu wata'ala girma nasa ne, izza tasa ce, buwaya tasa ce. So in ka duba Ali Imran aya ta 26 da 7 da 8, za ka ga yadda Allah ta'ala yake yaba kansa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za ka abin da muke koya a ayar nan mafi girma shine bayan wannan rayuwar za mu rasu, in mun rasu za a tashe mu a wani wuni, za a tara mu kuma a saka wa kowa da aikinsa. Na biyu, wannan yinin babu kokonto a cikinsa, tabbas wallahi tallahi billahi za a yi shi. Na uku kuma Allah baya saba alkawari, duk abin da ya faɗa a littafin ne ce zai yi, to in aka je filin za a ga zai yi shi. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Innal Ladina kafaru, lalle ne wanda suka kafircewa Allah. Kafircewa shine bijirewa. A Hausancen kace sun bijirewa Allah, to shine an kafircewa Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka innal ladina kafaru, lalle ne wanda suka bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba zai musu amfani ba, wala auladuhum, ƴaƴansu ba za su musu amfani ba, min Allah shay'a, a wurin Allah da kowane irin abu. Wa ula'ika, masu waɗancan siffa, hum ɗin nan, wa qudun nar, su ne makamashin wuta gobe kiyama. Innal ladina, lalle ne waɗanda kafaru, suka bijirewa Allah subhanahu wata'ala. In an ce bijirewa, ba fa sai mutum ya bijirewa duk abin da Allah ya faɗa ba. Idan mutum ya zaɓi wasu abubuwa da Allah ya ce rukunai ne na imani ko na addini, ya zaɓi wasu ya yarda da su, ya ƙaryata ɗaya, to ya bijirewa Allah. Yanzu duba misali, ai akwai hadisi na Muslim, mashhurin hadisi da ya karantar da mu maqamul iman. Maqamul iman shi an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan rukunan imani shi dan mutum ya karyata ɗaya, to ya shiga innal ladina kafaru. Ba ma sai ka karyata ɗaya tsungurun gaba ɗayansa ba, ai kaga wa rusulihi ɗin nan, sai ka ce duk annabawan Allah ka amince, amma baka yarda da Annabi Isa ba, to ka bijirewa Allah.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Wannan cikin Suratul Nisa, aya ta 150 zuwa 151. Muhallu shahid shine suna imani da ne nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Da suka dace sai su yi imani da wani ɓangaren abin da Allah ya faɗa, wani ɓangare sai su ce ba su yi imani da shi ba. Mai Allah ta'ala ya ce? Sai ce ula'ika humul kafiruna haqqa. Duk da sun yi imani da wani ɓangare, sun bijire wani ɓangare, sai ce su ne kafiran hakika, ula'ika humul kafiruna haqqa. Shi yasa idan ka yarda da duk annabawan Allah sai ka ce baka yarda da Annabi Musa ba, baka zama musulmi ba. In ka ce ka yarda da Musa da Annabi Ibrahim, baka yarda da Annabi Isa ba, baka zama musulmi ba. Saboda me? Yu'minu bi ba'din wa yakfuruna bi ba'din ne. Sun ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, kuma wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. Sai suka mai da al'amarin Allah kamar wani abu ne na jam'iyyar su. Mun yadda da wani, ba mu yadda da wani ba, muna son wani, ba ma son wani. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna. Wannan bai mai da su masu imani ba. Mafhum? Tayyib. Ga kuma afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, cikin Bakara aya ta 85. To kaga wannan shi ma ƙarin misali ne. So haka innal ladina kafaru, waɗanda suka bijire wa Allah subhanahu wataala, ba wai sai sun bijire da komai ba, ka cire abu ɗaya ka bijire masa sai shigar da mutum innal ladina kafaru. Shi yasa shi imani gaba ɗaya ake yin sa, ba zai hana ka yi kuskure ba, ba zai hana wata ranka fada cikin makaruhi ba, ba zai hana wata ce ɗan jefa ga cikin haramun ba. Amma wa ma'a zalika, a cikin al'amarin imaninka da Allah, tauhidinka da Allah, dole ka tabbatar da abin da ya tabbatar wa kansa. Arkanul Islam, arkanul iman, waɗannan ababe ba a sauƙi a kansu, dole ne a same su cik cik 100 bisa nawa? Bisa 100. A sauran ababe, idan idanka ya kuskure, hannunka ya kuskure, kafarka ta yi kuskure, zuciyarka ta yi kuskure, wata gaba a jikinka ta yi kuskure, sai Allah ya yafe maka. Amma a waɗannan wurare dole ne a same mu daidai wa daida 100 bisa 100. Innal ladina kafaru, lalle da suka kafurta, lan tughniya anhum, ba za su wadatar da su ba, bi amwalihim, dukiyoyinsu. Allah ta'ala yana waɗanda suka bijire masa sai ba su kuɗi. Allah yana iya ba da kuɗi ga mai imani da mara imani.
Wa auladuhum, haka kuma ƴaƴansu ba za su musu amfani ba. Ɗa yana amfani a duniya, kuɗi na amfani a duniya, amma a lahira ɗa zai maka amfani in kana da imani. Amma duniya da lahira kuɗi ba su amfani, don ma ba a zuwa can da su. Ba za ma mu tsaya a filin kiyama da riga ba, balle mu yi aljihu mu sa kuɗi a ciki. Kuma a lahira babu banki balle ka buɗe akawun. Ba sai da banki ba a buɗe akawun, ba sai da riga ba tukunna a yi aljihu, ba sai da wando ba tukunna a yi aljihu. To duka waɗannan babu su. Za a tashi a filin kiyama ne haihuwar da mahaifiya ta haifi mutum, haka za a tashi ko takalmi babu. Na Aisha ta ce, "Cabbi ya Rasulallah, haka za mu tashi maza na kallon mata haka, manzon Allah?" Ya ce, "Aisha, ai bala'in kiyama ya wuce namiji ya gane mace gefen ta tsirara take, ko mace ta gane namiji a gefen ta tsirara yake." Ya ce bala'in kiyama ya wuce wannan. Ai in har kaga ka gane wani na gefen ka tsirara, ai damuwa ba ta yi damuwa ba ne. Ai damuwar wurin ba ma wanda ya san na gefen sa wani hali yake ciki, kai kanka da kanka kake ji. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ba za su amfana da su da komai min Allah shay'a ba. Sai aka ce shay'an bin nakira yufidu kulla shay. Da dukiya da 'ya'ya, in mutum ya bijire wa Allah, ba su da amfani a filin kiyama, bal ma hujja ne a kansa. Wa ula'ika, masu irin waɗannan siffa din, hum, su ne waqudun nar. Wannan hadisi na Muslim, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ko wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Muna ganin su hadisi ne mai sauƙi amma muhimmi ne. Yana cikin Muslim, hadisi ne na 8 ko. Wa ula'ika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Saboda a lahira ana makamashi da mutane. Ita wutar yanzu, wutar duniya za a hura ta, ana nemo ice ne ko? In an nemo ice, sai a nemo kananzir a zuba, sai a ce ina ne a shana, sai a zo sai a kyatta haka, sai a jefa. In wutar ta ci ta ci, za a ƙara, sai a nemo me? Sai a nemo ice. Amma wutar lahira fa, sai Allah ya ce wa qudun nar, su mutane da suka bijire wa Allah. Har ma zai ba mu aya kenan.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wannan cikin Suratul Taharim kenan, aya ta 6. Bayan mutane ne makamashin ta, aran ma ayar da ya kara mana da duwatsu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ko kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa quduha an-nas wal hijara. Wanda makamashin da su ne mutane da kuma duwatsu. Malaman tafsiri suka ce ko duwatsu ko kuma gumaka. Alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawm, la ta'tadiru al-yawm. Sai a ce kar ku ba da izini a aya ta 7. Babu wani uzuri yau. A duniya akwai uzuri, a lahira babu uzuri. In dai mutum ya tafi kiyama, to a wurin babu uzuri, babu wata dabara da mutum zai yi a ba shi dama ya gyara. A duniya kuma akwai gyara, amma a lahira babu. Don haka wa ula'ika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta, da su da gumaka da duwatsu, da su ake hurawa. So a kenan wutar lahira ba da ice ba ne, mutane su ne ake hura wutar da su da kuma duwatsu. Ai ka san wutar da aka ce wutar dutse ce, ai ka san bala'i ya kai bala'i. Za a ganta kamar volcanic eruption ne, yadda ka san dutse ke aman wuta haka take fitowa. Duba lokacin da aka yi tsunami, dutse yana aman wuta, kogi ruwa yana fitar da wuta. Don Allah, wutar da ke fita daga kogi, waye maganinta? Ai wallahi sai dai Allah.
Kogi yana aman wuta, kuma wutar dalma a cikin ruwa wuta ke fitowa. Ai ka san jarraba ta wannan tun a duniya kenan. Tun a duniya Allah ya fitar da ita, aka yi aman wuta a kogi. Da ruwa muke kashe wuta a duniya, to ita wannan wutar a cikin ruwan take fitowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ka da'abi ali fir'auna, kaman sha'anin mabiya fir'auna, walladina min qablihim, da wanda suka rigaye su, kazzabu bi ayatina, sun karyata ayoyinmu, fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, sai Allah ya halakar da su da zunubansu. Wallahu, Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Ka da'abi, wannan kafin din wani iri ne? Kafin tashbih ne a wurin malaman balaga, ta tashbihi ne, ta kwatanta kaza da kaza. To in kafin tashbih ne, ina mushabba? Ka da'abi ali fir'auna, wannan mushabbahun bihi ne. Ba shi ba ne. Na'am.
الذين كفروا.
Alam ya ce innal ladina kafaru. To wannan yafi ma'ana. Innal ladina kafaru, da sai ka ce haula da'abuhum ka da'abi ali fir'auna, wal ladina kafaru da'abuhum ka da'abi ali fir'auna. Waɗanda suka kafurta suka bijirewa Allah a bayan nan, sha'aninsu kamar sha'anin mabiya fir'auna ne. To shine ka samu mushabba, ka samu adatu tashbih tsakani, ka samu mushabbahun bihi. Ina wajhu shabahi? Kan na samu ciwon kai an kusa shan ruwa ko? To da'abu haula'i ka da'abi ali fir'auna. Wato mun an ce da'abu shine sha'anu, sha'ani ko kuma adatuhu. Adatu haula'i ka adati ali fir'auna. Al'adar waɗancan wajen bijirewa gaskiya kaman al'adar mabiya fir'auna ne wajen bijirewa gaskiya. Mafhum? Tayyib. Ali fir'aun, waye fir'auna? Asali fir'auna gamammen suna ne. In ka san tarihi, fir'auna gamammen suna ne na da ga wanda ya mulki ƙasar Misira, amma an fi jingina ga waɗanda suka mulki ƙasar ba su da imani, sai a ce fir'aun, general name, kamar mu a nan sai a ce sarki kaza. To su ma fir'aun kamar sarauta ce, ba wai wani mutum ɗaya ba ne asali. Sai dai akwai fir'aunan da ya fi shahara wanda ƙur'ani ya ba mu kissarsa. To wannan kuma shi ya shahara da suna saboda me? Saboda shi aka hakaito mana labarinsa. Kamar yadda wanda ya mulki ƙasar Rum, mai asalin sunansa? Na'am, Rum ana cewa Kaisar. Duk wanda ya mulki Rum a da sai a ce Kaisar, shi ma general suna ne. Kamar wanda ya mulki Faris sai a ce ne, sai a ce Kisra, shi ma general ne, Kisra. Kamar da mu za a ce sarki wane, sarki wane, ai sarauta ce. Misali Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ai ya zo ya ba da cututtuka da sarauta da yawa ko? Waye ba wa suta ta Katsina? Na? Wane? Umarun Dallaji. Wannan haka ne, wani ya ce Umarun Dikko. Waye ba wa tuta ta Zamfara? Waye? Masarautar wurin. Waye ba wa tuta ta Daura? Waye ba wa ta Kazaure? Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba za ku san waɗannan ba da gaske? Allah da gaske ba sani ba ko kana na ne. Waye ba wata Nufe? Waye ba wata Jama'are? Waye ba wata Bauchi? Waye ba wata Katagum? Malam Ibrahim Zaki. Haka ne. Waye ba wata Misau? Gwani Muktar. Haka ne. Waye ba wata Gombe? Malam Buba Yero. Waye ba wata Adamawa? Modibbo Adama. Waɗannan da kun kiyaye. Amma ya sauran saka
Kowa nasa ya fi kiyayewa mana. Kai ne ka haɗa ta kowa nasa ya fi kiyayewa. Kowa wanda ya faɗa ne.
Kowa nasa yake faɗa. Babbar magana. A shi kenan gara a fara karantar da kuma tarihin daular Usmaniya, yana da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Ai babu yin rashin kan gado kamar a ce baka san tarihin abin naka ba ma. Ai babu daɗi. Ya dace a san tarihinsa na hakika. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan Fir'aun asali general name ne na sarakuna, kamar a ce sarki ne. Amma wanda ya shahara ya kafirce wa Allah a wancan lokacin ya bijire, sai Qur'ani ya kawo duk kissar a kansa aka ba mu labari, sai zama ya ɗauke sunan gaba ɗaya, sai zama sunansa ake magana. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da'abuhum ka da'abi ali fir'auna, wato sha'anuhum ka sha'ani ali fir'auna. Kalmar alu kuma shine mai atba'uhu, mabiyansa, ba wai ƴaƴansa da mata ba, waɗanda suke bin sa, talakawansa da lokacin. Walladina min qablihim, sha'anin yadda aka halakar da fir'auna, to haka sha'anin halin waɗannan da suka bijire wa Allah kamar halin yadda aka yi da fir'auna ne da wanda suka rigayi fir'auna. Suwa suka rigayi fir'auna da Allah ta'ala ya halakar? Kaga akwai mutanen annabi Nuh, akwai mutanen annabi Lut, akwai mutanen Adawa, mutanen annabi Hudu, akwai Samudawa, mutanen annabi Salih. To shine walladina min qablihim, duk waɗannan sun shiga cikin min qablihim din, saboda duk sun riga fir'auna kuma Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Don haka halakarwansu kaman halakarwan fir'auna ne da wanda suka rigaye shi. Arama, ya aka halakar da fir'auna? Ba mu misali.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Aya ta 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 60 a cikin suratul Shu'ara. Falamma tara aljam'an, ko kuma dawo ta 60, fa atba'uhum mushrikina go. Allah ta'ala lokacin da ya ce annabi Musa ya hijira, cutarwar Fir'auna yayi yawa, sai annabi Musa ya fita da jama'arsa. Fir'auna ya waye gari, shi Fir'auna yana bacci a gidansa, securitinsa a gida iya da soja alf alf wa mi'atai alf. Sojansa a gidan yana bacci mutum 1,200,000. 1,200,000 su ne Personal security a gida 1,200,000. Ka san an yi mulki a da. Bayan Annabi Musa ya tafi, Fir'auna ya wayi gari ya ce, "Ina Musa?" Aka ce ya gudu. Ya ce za mu bi shi. Ya ce jama'a su shirya, za a bi shi. Shine fa atba'uhum mushrikina. Sanda ya bari gari ya dan waye, rana ta ba da, sai ce to mu je waɗannan malalata, waɗannan nawa suke da ba su da wani ƙarfin komai, bai da kowa sai Allah, kuma me zai yi? Ya manta da cewa wanda ke da Allah shi ke da komai. Musa na cikin tafiya, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Annabi Musa suna tafiya, gaban su ga ruwa, suka juya baya kuma ga Fir'auna da sojojinsa. Sai suka ce inna lamudrakuna, wallahi muka za a kama mu. In ka shiga ruwa halaka, in ka tsaya su zo same ka. Suka ce ai magana ta kare, gaban ruwa ne, bayan mu kuma ga su, kuma ina za mu je mu? Annabi Musa saboda ƙarfin imani kala kalla, ya ce inna ma iya rabbi sayahdi, tare da mu akwai Allah mu, Allah na iya tare da mu, ba yadda za a yi wanda ke tare da Allah a gabayansa, ba a taɓa yin haka ba. Duk wanda ke tare da Allah ba a gabayansa. Wa azlafna thamma al-akharin ko wa anjayna Musa wa man ma'ahu wa awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaka fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. Muka ce Annabi Musa ya ɗauki sanda ya daki ruwa, yana ɗauka da ya daki ruwa sai ruwan ya rabe biyu kamar duwatsu guda biyu, ɗaya dama ɗaya na hagu. Kawai ruwan sai ya rabe yadda ka san dutse, dutsen bayan gari zuma nan, kawai sai ruwan ya zama dutse kawai, ga ɗaya a dama ga ɗaya a hagu. Wa azlafna thumma al-akhir, sannan wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Allah ta'ala ya ce muka tsirar da Musa da wanda ke tare da shi, muka halakar da Fir'auna. Fir'auna na zuwa ya ga ruwan ya buɗe, sai ya ce wa jama'a sa, kun san me ruwan ya sa ya buɗe? Suka ce ya ce ya gani Allah na zo ne. Sai ya shiga cikin ruwan. Yana shiga nafar a cikin jama'ar Fir'auna, Musa ya shiga ya ƙetare. Yana ƙetarewa, maimakon su gudu sai Allah ya ce ku tsaya, sai suka tsaya. Sai ya ce ku kallo ku ga me zai faru gare su. Mutanen Fir'auna suka shiga, shi na farko bai fita ba, na ƙarshe kuma ya gama shiga. Sai Allah ta'ala ya ce ruwan ya haɗe. Shi ne azratan al'akhari. Lokacin da Fir'auna ya shiga ruwan, ruwan ya yi wasan kura da shi, da ya kada ya kada, shi ne hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna da ya ga bala'i sai dawo mai wa'azi. Wannan cikin suratu Yunus ko aya ta 90. Da aka riƙe shi, igiyar ruwa ta riƙe ta yi wasan kura da shi, ta ɗaga shi saba faɗar yara ta nuna wa Allah. Ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Aya ta 91 Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. 92 ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu ajiye ka mu tserar da kai ka zama aya ga 'yan baya. Wannan yasa in kana magana da mashayikh na Misir, har yanzu suna fahimtar wannan gawar ta Fir'auna ne, suna kafa hujja da wannan aya da Allah ta'ala ya faɗa 90, 91, 92 a cikin suratul Yunus. Sai sa ko kwanan nan sun canja museum, sun yi sabo, suka yi bikin ɗaukar waɗannan mummies ɗin gawawwakin nasu. Wasu gawawwakin shekarar su 5,000, wasu 5,500, wasu ma shekara 7,000 da yankai suna nan ba su lalace ba. Shi ne ka da ali ali fir'auna wallazina min qablihim. Shi Allah ba a fin ƙarfinsa, sai dai kawai idan yayi haƙuri ya jira mutum a madakata, amma wallahi ba a fin ƙarfin Allah. Kuma duk ƙarfin mutum ya neman Allah ya taimake shi. Babu inda za mu yi a duniya wai mu ce ba ma neman taimakon Allah. A kowane hali muke sai mun daga hannu mu ce Allah taimake mu, saboda mu gaba ga Allah masu rauni ne, ba za mu iya wa kanmu komai ba sai abin da Allah ya mana. In Allah ya ga dama yanzu sai ka ci abincin ya zama ba haya a cikin ko ba haya mai fita. To ina maganar izza? Ba haya kaɗai kana so fita ya gagara.
Kuma yanzu a nan idan kuda ya shiga hancinka bai fita ba ko sauro, duk duniyar da sai ka ji ba ta da daɗi. Duba dai kuda ko sauro. Kuma tsabar rashin da ƙarfi da rauni shine duk matsayinmu a duniya kuda yana iya mana ƙwace, sauro na iya mana ƙwace. In ka ɗaga loma ya zo taɓa miyan ya gudu, in ya gudu tsakanin ƙarshe sai dai Allah ya isa. Kuma ko ka kashe kudan nan, wallahi ba za ka kwato miyar da ya taɓa ba. Ya maka ƙwace kuma ya sha banza, ba kuma abin da za ka yi. To ina maganan ƙarfi a wurinmu? Mu ba kowa ba ne. Dan adam kar ya yaudari kansa, in dai ƙarfi ne to na wurin Allah subhanahu wataala. Idan kana so ka ji daɗi a kome ka sa a gaba, nemi taimakon Allah. In kai abu ka ce Allah taimake mu, Allah ka sanya albarka, Allah ka sa mu dace. Idan Allah ya taimake mu sai ka ga komai yayi kyau. Shi yasa za ka ga kullum muka zo karatu akan matsalar ƙasar mu sai mu ce Allah ka taimake mu. Dan wallahi mun san idan matsala ta matsala, makoma shine Allah. In Allah ta'ala ya ga dama, duk abin da ya dame mu wallahi a sakan ɗaya ne, kun fa ya kun ne. Wani bawan Allah cikin mu kawai ya ce amin, muka yi addu'a, daga nan sai komai Allah ya magance mana. Shi yasa dole mu yi itirafi mu masu rauni ne, mu ba kowa ba ne. Ƙarfi da izza da buwaya na ga Allah, kuma shi yake iya yi, mu ba mu iya ba. Allah ka taimake mu kamana. Don haka kazzabu bi ayatina, iyalan Fir'auna mabiyansa kenan da waɗanda suka rigaye shi da mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Hud. Kazzabu sun karyata bi ayatina da ayoyi mu. Ayoyi biyu ne, akwai ayat kauniya, akwai shar'iyya. Mafiya yawa kauniya su ne halittu, a nan ba a cika samun matsala ba. Inda aka samu matsala su ne ayoyi na addini. Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a nan aka yi bijirewa. Fa akhadhahum Allah, akhadha ay sai Allah ya halakar da su bi dhunubihim, da zaluncin su, don Allah subhanahu wata'ala baya ne baya zalunci. A wancan zamanin da mai Fir'auna ya fi komai ji, bayan mulkinsa yana alfahari da ruwa. Wani ruwa ne? Shine Albaharul Ahmar, wannan ruwan da ya raba tsakanin Afirka da Asiya. Albaharul Ahmar shine asalin ruwan da aka halakar da Fir'auna. Kuma hikimar da Allah ya shine sai halakar da Fir'auna da abin da yake ji da shi. Ai maganar bakinsa shine alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ba ni nake mulkan Misra ba, kuma wannan ruwan koraman ba ta karkashi na yake gudana ba? Ai shi ne alfaharinsa a cikin Suratul Zukhruf kenan, aya ta 51. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, shine magana. To da ruwan yake ji kuma sai ya zama shine sanadinsa. Idan mutum yanzu ya ce zai kafirci Allah, duniya yake so, wallahi sai ya fito ƙofar gidansa sai a yi ta ruwan buhun kuɗi, kuɗin kuma buhun kuɗin sai ya kashe shi. To ya za a yi? In maitan mutum kuɗi ne, to an yi ruwan buhun kuɗi a kansa ya mutu, sai me? Wani ciki yake bautawa, sai ya fita ya je kasuwa ya siyo nama ya kawo gida a marfefeso ya ci ya yi guda ya mutu. To kuma ina aka je? Ita fa dukkan rayuwa a cikin ruwa take. Ruwan ita ce rayuwa, to ita ce ruwan kuma shine sanadin Fir'auna, kuma da shi yake alfahari, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Shi alfaharinsa kenan, don ruwa ne da yake ji da shi. Shine ruwan da ke kusa da Jiddan nan, shi ya ratsa duka wurin. A nan aka shigar da Fir'auna da shi da mutanensa, aka halakar da su. Annabi Musa kuma sai aka yi ne, sai aka tserar da shi. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Saboda an ce su tsaya ɗin nan, ai na ce an ce tsaya, to suna kallo ne, wa antum tanzuruna, suna ga Fir'auna yana halaka. Ga kissan nan a Bakara aya ta 45 da 6 har ka je gaba wajen 49, 50, 51. Wa antum tanzuruna. Kuma aka je aka ba wa Musa alƙawarin kwanaki.
Wa'adi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Allah ka kare mu daga ukubarka. Allah ka kare mu daga ukubarka. Allah ta'ala ka kare mu daga ukubarka. Allah ka kare mu daga azabarka. Allah ka kare mu daga azabarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا.
آمين. آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المؤمنين اينما كانوا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم عليك باعدائنا.
آمين.
اللهم عليك باعدائنا.
آمين.
اللهم عليك باعداء الدين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.